Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato game da sha'anin rasuwa, yana da kyau dukkan musulmi ya fahimci asalin tushen yadda ya kamaci musulmi ya fahimci ita mutuwa ɗin. Mutuwa ba lalacewa ba ne, ɗaukan ka ne a kai ga Allah. Ranka ya koma ga Allah ne, asalin shi inda nan ya fito. Shi yasa idan musifa ta zo mana muke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Duk abu in ya koma asalin shi yakan samu natsuwa ne. Haka ya kamata musulmi ya kalla abu. Shi yasa aka kalubalanci Yahudawa cewa in kun ce ku ne masoya Allah, to fatamannawul maut in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa mana in kun kasance masu gaskiya. Ashe masoyi na son haɗuwa da masoyin shi ne. In dai ku ne masoya Allah da gaskiya, to ku yi burin ku haɗu da shi, to ba a haɗuwa da shi sai bayan mutuwa. Wannan abu na farko kenan da musulmi ya kamata ya fahimta game da sha'anin mutuwa. Ba lalacewa ba ne, bal tana ma iya zama mai ɗaukaka. Ya koma ga Allah. Da ran da ta fita za ta tafi ta gaida Allah awwalan sama, sannan ta dawo inda aka ajiye ta. To wannan haɗuwa da Allah, haɗuwa da Allah masoyinmu, to muhimmin gaba ne. To Allah subhanahu wataala shi ya fi son mu fiye da yadda mu muke son ƴaƴanmu ko fiye da yadda muke son namu. Allah ya fi son mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata a cikin kamammin yaƙi, tana ta neman ɗanta, tana ta neman ɗanta ƙarami, da ta gan shi ta je da gudu ta rungume shi. Annabi ya ce masa sahabbai, kun ga yadda wannan matar take son ɗanta da tausayi, Allah ya fi son mu fiye da yadda ita take son ɗanta. To idan Allah ya ɗauki ran ɗa ko ya ɗauki ran bawa, ba dan bai san shi ba ne, ba dan yana ƙin shi ba ne, dan ya matso da shi kusa ne. In lokaci yayi, tunda ya rubuta ajalin kowa, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu. In lokacin yayi ba a jinkirtawa, ba a gabatar da shi, ba kuma a jinkirta shi. To shine ya zaɓan makan shi wannan lokacin ba tare da shawara da kowa ba. To idan lokacin yayi, bawa zai amsa kira wurin Allah. To mu gane wannan concept ko wannan mahanga na musulmi akan sha'anin yadda mutuwa take. Abu na uku da ya kamata mu fahimta shine, so da yawa idan Allah ya ɗauki ran ɗanka, ya taimake ka ne, ya taimaki ɗan ne. Domin la'alla idan ya girma zai zamo ba na ƙwarai ba, zai zamo abin ɓata maka rai ne, abin ɓata ma al'umma rai, abin ɓata ma musulunci rai. Sai Allah ya ɗauki ran shi tun bai ɓata ma kowa ba, ya kasance cikin zaɓaɓɓun Allah ranar alkiyama. Domin in muka kalli kissan nan ta Suratul Kahfi, lokacin da Khidir ya kama wani yaro ya kashe, annabin Allah Musa ya damu, a qatalta nafsan zakiya, yaya zaka kashe rai lafiyayyen rai bi ghairi nafs, ba tare da ta yi maka wani laifi ba? Shi kuma ya ce kar a mai tambaya, sai ya ce to daga ƙarshe mai bayanin komai da ya zo kan ɗan, me yasa ya kashe shi, ya ce domin iyayen shi bayan Allah ne na ƙwarai, don haka muka ji tsoron kada wato su karkatu ga wannan ɗan su zamo kuma maɓannata, shi yasa sai aka ɗauki ran shi kenan tun yana ƙarami. To wannan hikima ce, kuma taimako ne ga su iyayen, kuma taimako ne ga ɗan. Har ila yau akwai mahanga da ya kamata musulmi ya kalli mutuwa na ɗaukan mishi ɗan shi ko wani nashi. ‘Ya'ya ƙanana sukan zamo ma mutum katanga ga wuta in suka riga suka tafi suka riga shi. Ba su girma ba balle su zama masu zunubi masu laifi, a an ɗauki ransu tun suna ƙanana misali, dan in ka zo su nemi ubansu, su nemi uwarsu, su cece su da izinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da Allah ya ɗauki ran ɗanta biyu sai haƙuri, ba ta da sakamako sai aljanna zai zama mata katanga daga wuta. Wata mata ta ce ko ɗaya, daga ƙarshe ya ce ko ɗaya. Bi ma'ana Duk wanda aka ɗauki ran nashi ya miƙa ma Allah komai, zai zama mai katanga daga wuta. In muka kalli waɗannan mahanga na musulunci, za mu gane cewa ai alheri ne gare mu wani lokacin Allah ya hukunta mana mutuwa a wannan lokacin da ya hukunta. To ba a san musulmi a lokacin da Allah ya hukunta yake so ya zartar da al'amarin shi, shi kuma ya tsaya yana inda inda ko yana ja in ja, duk da abu ne da ya fi ƙarfin shi, amma kar ya ja ne in ja ka da al'amarin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Aisha, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda yake so ya haɗu da Allah, Allah ma yana so ya haɗu da shi. Duk wanda kuma yake kyamatan haɗuwa da Allah, to Allah yana kyamatan haɗuwa da shi. Aisha ta ce, to waye cikin muke son mutuwa? Sai ce yadda al'amarin yake, ana nufin idan mutuwa ta zo ma mutum, ka ganta ka fahimci tafiya ne, wa zanna annahu al-firaq, to sai ka miƙa ma Allah kanka, ka sallama. Lokacin Allah ne, zababban lokaci kenan na Allah. Lokacin Allah ya fi namu lokacin, ya fi son mu a matsayin shi na Ar-Rahman Ar-Rahim, ya san me ya dace da mu a lokacin da ya dace fiye da namu lissafin. Shi yasa ba a taɓa ba annabawa zaɓi akan su zauna ko su mutu ba, suka zaɓi zama, duka sai su zaɓi su tafi wurin Allah subhanahu wata'ala, domin wal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ita tafi maka alkhairi daga na farko. To amma mutum yana gani ya saba da nan, duk da wahalar da yake sha da ya dai fi sannan. A rauni ne na dan adam ya haifar da haka. Amma da ya sani sani na yaƙini, to zai fahimci cewa lallai can ya fi nan ta kowace fuska. Allah yana yaye ma mutum, Allah yana yaye ma mutum, kamar yadda ya ce, fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Yana yaye ma mutum yana daga idan shi, sai ya gan shi a wata duniya wacce take ba iri ta nan ba gaba ɗaya, daɗinta da faɗinta da kyawanta da komai nata da nishaɗinta ba irin na nan ba ne. To duka wannan in muka fahimci mahangan musulunci, za mu gane mutuwa ba sharri ce ga mutum ba, so da yawa takan ma iya zamowa alheri. Domin duk wanda ya mutu, Allah ya kaddari lokacin shi yayi ya tafi, to abin fa da ake cewa a taƙaice shine Allah subhanahu wata'ala yana so ya zo ya huta, ya shiga cikin daɗi da nishaɗi da kwanciyar hankali, kuma za a ƙara haɗa mu a matsayin iyali gobe kiyama. Ba wai in an mutu an rabu kenan har abada ba. Wato Allah ya ba mu bisharar zuriya, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatuhum wa ma alatna, har zuwa ƙarshe. Wato wanda ya mutu ya bar zuriyar shi, ko wani ciki ya tafi ya bar wani, to Allah ya alƙawari in dai suna da imani duka su biyun, to za a ƙara haɗa su. In ma uku ne, in huɗu ne, ko nawa ne iyalin suke, za a ƙara haɗa su. Ba abin da zai kubce musu ko su rasa, ba su rasa komai ba. Kuma za su ga kaman jiya jiyan nan ne ai muke rayuwa a duniya, a gari kaza muke kaza muke kaza, jiya jiyan nan, yau kuma har kiyama ta zo gashi muna samun sakamako. Haka Allah da hikiman shi zai sanya wannan nisan ya dawo kusa. Kamar yadda muka sani, Uzairu lokacin da aka zara ran shi shekara 100, ana dawo mai da rai, aka ce kam labist, sai ce yauman aw ba'da yau. Yana ganin yau ne kawai ai ko jiya. Ya ce a shekarar ka 100 a nan, dubi jakin ka, dubi abincinka da sauransu. Ya duba jaki ya zamo kwarangwal. Allah ya tayar mai da jaki a gaban shi, kuma da hikima na Allah abincin shi bai yi komai ba shekara 100. To amma ya jona duk tsawon shekara 100 nan da lokacin da ya baro gida, shi dai yana wurin shi an ɗauki ran shi, bayan shekara 100 aka dawo mai da rai. To mu duba iko na Allah, shi yasa yake ba mu haƙuri a wurare da yawa. Na mutuwa mu kwantar da hankalinmu da ita, mutuwa mu kwantar da hankalinmu da ita, ita tana sada mu ne da shi. Duk tsawon wannan rabuwa da muka yi, tsawon shekaru da muka rabu da 'ya'yanmu, sai kuma a ƙara haɗa mu, sai mu rayu rayuwa ta sosai, ba ta wahala ko ta fama ko ta ciwo.
ko ta bakin ciki ko ta damuwa ko ta babu komai irin wannan da zaka ƙara ji kuma. Rayuwa ce kawai ta jin daɗi. Don haka mafi girman abin shine mu zamo na ƙwarai, mu zamo masu tauhidi, mu zamo ba mu shirka, ba mu bid'a, ba mu shirka a cikin aqidan mu, ba mu bid'a a cikin ibadan mu. To shikenan an samu abin da ake so. Dan adam abin da ake so kenan ya rayu akai. Da wannan sai mu fahimci cewa duk wanda ya gabace mu da mutuwa ya je ne ya huta. Mu ma ranar mu na zuwa, za mu tafi. Dukkan mu kowa kamar yadda aka fare mu haka za mu tafi, kowa zai tafi, ba mutum ɗaya da zai zauna a duniyar nan. To tunda kowa ma zai tafi, to abu ne da za mu kwantar da hankalinmu, duk za mu wuce, sai mu je can kuma mu taru gaban Allah subhanahu wataala, a haɗa mu kuma yadda muke zuriya, mu ci gaba da ganin juna muna jin daɗi. An tsallake wancan, amma fa duk wannan mu tsayu akan tauhidi da sunna. Allah ya datar da mu.